Girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Sanya ya zanayi aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Allah.
Lala, oho, ba ga gida. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
In dai maka sallama saboda ita cikon addinin musulunci ta da wallahi ko ita ban yi maka. Tunda kullum ga kanan zaune, ga kanan mai gida, ka tahi ka biɗo mana yan abubuwan da za mu ci. Kullum ga kanan zaune kawai ducin murhu. Wallahi ni na gaji.
Ke da baki rasa wurin zuwa, ai ga kinan ke hito. Zaman gida ma ya ba ya yake.
To ni ko na zauna cikin gidan ni zan yi maka, tun da dai baka iya tahiya ka biɗo mana abin da za mu ci. Babu ci babu sha, son kaka da zuciyarka ta mutu, tauni ma ta mutu. Wallahi bai yi ba.
Alhamdulillahi, ni dai na san kina ci kina sha, sai dai gode Allah dai abba ki da da.
Shi tuwon hacin da miyan lalo da sai an yi kamar ma ana yi wata ran kaka kawo in barbaɗa mata gishiri in kaɗa. Ai mutum ko ga bakin kura shi shi na gode ma Allah, balantana ka ce gode ma Allah.
Sai ki gode Allah da har kina samun tuwon hacin da miyan lalo, wannan can na bi ma same shi ba.
Kan kare aka ji mahaukaci ya hau kura ya ce mu je zuwa, ni kaga tafiya ta.
Dawo kake wuce wurin nan. Kai da matarka baka isa ka bata umarni ba ta bi jiwa da tattaki ta maka ta wuce. Allah ka shirya mana waɗanga mata. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam baba, ina wuni?
Lafiya al'amur lafiya.
Lafiya kalau.
Ibrahim, kai ka aika da yaro kana sallama?
Eh, ni na aika baba.
To ai dole ka wuce nan don nan gidanku ne.
Ko haka yayi baba, babu laifi, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ibrahim.
Na'am malam.
Na mako ina son ganin ka.
Allah ya sa da ya lafiya malam.
Inda faru dama ina son in gane ka mu yi wata magana da kai. Ka san ni baban Jamila, mun yi na baka ita aure. Ka tahi duk lokacin da ka shirya ka zo a ɗarma muka aure tare da ita.
Ina godiya malam. Allah ya saka da alheri.
Amin Ibrahim, sai dai don Allah ina son ka daina zuwa filoranta. Don ka san ba karanta su addinin musulunci ta ba. Babu keɓewa tsakanin namiji da mace idan ba muharraminta na ba.
Insha Allah malam za a kiyaye.
To Ibrahim, sai an haƙuri, ka san idan mutum na son ya yi nasara, dole sai ya bi karanta su addinin musulunci.
Haka ne malam. To ni zan koma.
To Ibrahim, a gaida gida.
Gida sa ji malam.
Yayi, Allah ya tsare.
Amin amin.
A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama tana aure. Sanya ya zanayi aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri ba komai.
Malam. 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 Ai to yana ta magana ko baka ji ni ba?
Ni ga son ce miki.
Malam. Dama ina son in tambaye ka. Maganar yaron nan Ibrahim da ya turo biɗa auren Jamila.
Na bashe ta turawan nan sun ka turo. Yanzu haka yaron ɗaya muke jira a sa rana.
Dakata malam. Wallahi ba ta ma yiwuwa. Haka kawai malam a ce a ɗauki yarinya a ba talaka.
To mi ma na sama ya ci, balantana ma ya ba na ƙasa.
Yanzu dai duk abin da zaki ciya sai dai ki ci. Na rige da na yanke hukunci.
To bari in faɗa maka malam, tun da wuri ma ka dakatar da shi, don wallahi bai yiwa, ban ma yadda.
Ke asuwa a cikin aurenta?
Ni a mahaihiyarta, saboda ko ni ina da haƙƙi da ita.
Kar ki manta da ke da ita duk ƙarƙashina kuke. Ke matata ce, ita kuma ɗiyata ce. Don haka rufe min bakinki.
Ban rufe baki na malam, haka ɗai a cutar da ɗiya a ce a ɗauke ta a ba talaka? Bai yiwa malam. Ni in aure talaka a ce a ɗauki ɗiyata a ba talaka? Shin wai ni ɗaya kowa rashin sa'a?
Ɗiyata ta da yadda naka so haka zani da abita.
Ai dama mu mata haka muke. Sai mun gama wahala da ɗiya, da haka ta taho a nuna mana ba kowa muke ba.
Dole a nuna muku haka don baki son gaskiya, don saboda son abin duniya muke yawa. Haka dai kuke ku dai mata, idan mutum bai baku bai da wani girma gare ku.
Haka ne. To ai in kai ban isa gare ka ba, ita na isa gare ta. Sannan kuma auren na ba za ta yi ba, isko ni kuma za ta yi.
Sai ki yi, don haka gobe in Allah ya kai mu za a kawo kaya, don haka ki shirya.
Duk shegiyar da ta shigo gidan ga, ina nan ina jiran su. Kuma duk wanda ta shigo gidan ga za ta gane kurinta.
Za ki ko gani.
Za mu dai gani, dan sai ka ga abin da idanunka ba su ji maka da daɗi.
To ko ki shirya, suna nan tafi.
To shi ke.
Anya abokina baban Jamila zai bani auren ta kuwa?
Kai ko Iro, me ka gani?
Wai cewa in daina zuwa hira wurinta din ba koyarwar addinin musulunci ba ce.
Ya yi daidai, ka ji uba na gari, Allah ya saka masa da alheri.
Ban gane ba Awwali, har da ya mishi addu'a. Me kake nufi da haka?
Ka gane ba Iro.
Ya za ka ce ba zan gane ba? Awwali, kamar yadda zan gane.
Duk abin da aka ce maka haramun ne, akwai haɗari yin shi.
Me ya harama a ciki? Awwali, din ka zo hira wajen budurwa da kake so.
Keɓewar ku ce haramun a ciki.
Me ya matsala? Na ga mata da zan aura ce.
Kana da masaniyar duk lokacin da namiji da mace suka keɓe a wani wuri, na uku ɗinsu shedan ne. Ga wani abu zai iya faruwa a tsakaninsu.
Awwali, ni na san ba abin da zai iya faruwa.
To ni kuma na sani wasu abin da suka aikata a wurin fira da mata, sai dai mu ce Allah ya sauwaƙa.
Amin, ni na san bana cikin su.
To in baka cikin su, ka bar zuwa ka bi umarnin Allah da manzon shi.
Da ganin kai Awwali, idan ka haifi ɗiya ba za ka bari a zo hira wajenta ba.
Kai ma gashi ka faɗa don ka sani.
Ashe kai ba za ka bari a zo ma da ƴarka da tsaraba ba.
Wannan tsarabar cuta ce, idan baka haɗe kwaɗayi ba, kwaɗayi zai haɗe ka malam.
Kai dai malam, waɗanga mata sai hankuri. Kowa ka ji ya ce ya hika mata, to hankuri ya hika.
Haka ne, amma ni na san babu kawo matata, don duk abin da ta sa gaba ban isa ba in hana ta ba.
Kai dai matsalar matarka ka sani malam, amma in ka ji matsalar matar wani sai ka ji taka da sauƙi.
Ina sauƙi ga macen da ba ta wa mijinta biyayya?
Malam, a dai ƙara haƙuri, insha Allah komai zai wuce.
Haka muka fata, don wani lokaci sai zuciyata ta mila min kamar mu rabu da ita.
Subhanallahi malam, a dai ƙara haƙuri.
Allah ya ƙara ba mu hankuri.
Amin malam.
A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure.
Ina masu gidan ga? Ina masu gidan ga?
Umma, ina wuni? Umma, ina wuni?
Inda ba ba kana gani na. Me haɗin ka da ni? Tahi zuwa biɗa uwarka. Dan ni ba uwarka nake ba. Dan ba san abin da na haɗa da kai ba.
Umma, ya haƙuri, me ke faruwa?
To bari ka ji in haɗa maka. Wurin tarkacin uwayenka dama ni taho. Ka tabbata musu da cewa kar su kuskura su taho kawo kayan nan na Jamila. Wallahi sun ka taho ni da su.
Umma, ba kowa a gidan nan, ni kaɗai ne, me ke faruwa?
Bari in haɗa maka, ni son ka abba ne. Ba ni son ka da Jamila, dan bai yiwa a ce ɗauki ɗiyata in baka ita aure. Yo ciwo shi kama ta, ko maganin 3000 baka iya sai mata. Na dai faɗa ma.
Umma, ki yi haƙuri, ki yi mana addu'a Allah shi ba mu zaman lafiya.
Iro, ashe na ma baka da kunya. Ni kaka faɗa ma wagga magana. Lallai.
Umma, dan Allah ke haƙuri.
Iro, bari in faɗa maka. Da yau, da rana ne kamar ta yau, babu kai babu Jamila. Sannan ka faɗa ma uwayenka gobe kas su kuskura su kai kayan nan. Na dai faɗa maka. Tau.
Umma, dan Allah ke haƙuri. Wallahi ina son Jamila, ita ma Jamila tana sona.
Wato Iro, baka ji abin da na faɗa maka ba kenan. To wallahi bari in tabbata maka. Sai na shuka maka rashin mutunci daga kai har uwayenka. Na dai faɗa maka. Ni za ka ce maka na son Jamila?
Gaskiya ne Umma, ina son Jamila, kuma gaskiya ban iya raba da ita.
Haka kace? To wallahi bari in faɗa maka, ni dai ka san ko dan bi mun kai da kai ba ka buge ni, dan wallahi kai ka san ko shara ta yi tuli na abin tsoro ta. Na dai faɗa ma.
Umma, Allah ya kiyaye.
Ka bari in ni tafi ka sa barayi su ɗauke ni shawara kin banza.
Anya wannan matar wallahi sai na kama ina yi.
Malam, ka dawo.
Ban dawo ba. A ranar baki da hankali da zaki ɗauka ƙafa ki ta gidan sarakunan ki ki cin mutunci. Wanga abu da me ya kama?
Mallam, wallahi bari in faɗa maka. Wanga abu duk da ya faru kai kan jawo. Wallahi mallam bai yiwa a ce ka ɗauki ɗiyata ka kai ma wancan fatsiri gida sai ka ce kwakwan iri.
Gaskiya na yadda girma ba hankali ba ne, hankali da ce ne. Ki sani aure babu fashi, matsawar ba yaron ne ya ci ya fasa ba. Duk abin da zaki ki take Rabi.
Malam, malam ka bar tura ni. Wallahi malam ka san mata kaidinmu yana da yawa. Malam, malam ina baka shawara a dakatar da auren nan. Malam kakka sa ni in yi abin da bai ni aikatawa ba.
Sannu uwata Rabi, da ban san hukuncin saki ba, da yau ki bar gidan ga don naga ke wuce gona da iri.
Malam saki wa kace?
Ko ba zan iya ba?
Za ka iya.
Kai da Allah ni ba mun.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa annan? A'a.
Ina wuni?
Lahiya lau. Lahiya lau. Ka taho?
Na to.
To bare.
Tana nan ciki.
Tana nan. Tana nan, bare in dobo, bare ta taho. Tana.